Bayan wannan, shi kan shi ita kanta allurar polio ba abin da take illa haddasa ciwon polio. Akwai wani marubuci ba America, Miller NZ ko, ya yi wani littafi, "Vaccines, Are They Really Safe and Effective?" Alluran rigakafi, shin gaskiya ba su da haɗari, sannan kuma suna da wani tasiri wato wajen hana wato cuta? To sunan littafin kenan. To a ciki akwai inda yake cewa, shi kuma wannan ƙwararre ne wajen fannin, ya karanci fannin virology. Menene virology da Hausa?
Ƙungiya abin na Cututtuka, eh.
Ƙwayoyin cututtuka. Ya ƙware a karatun sanin ƙwayoyin cututtuka, virologist. Yawwa.
Mela ko?
Yawwa, gashi. To yana da littafi ƙato.
Duk suna nan akan website.
Ok, akwai wannan littafin ko?
Eh, duka.
Yawwa, to shi kenan.
Abubuwan da ake faɗi suna nan.
Mudakala kaɗan. Dukan waɗannan littafan da waɗannan references ɗin gaba ɗaya suna nan akan thinktwice.com. Dukansu.
Think Twice.
Thinktwice.com, dukansu suna nan, kowa zai iya kwafi su.
To daga cikin abubuwan da yake faɗa shine vaccine ɗin nan, vaccine abu ne wanda yake, ko oral polio vaccine, ya faɗi shekaru, wani wajen shekaru. Akwai shekarar da yake bayanin cewa, kila kai za ka iya tuna shekarun, ko 1980 wani abu ne, tun 70 wani abu. Tun daga lokacin ya ce duk wani ciwon polio da ya kama wani America, ba wani abu ya haddasa shi ba sai wannan allura.
78.
78, yawwa, har zuwa yau. Ko da ke sun daina yi, amma ba sun daina yi ba ne saboda allurar rigakafi ta kashe cututtuka, kamar yadda Dr. Eleanor McKibben take faɗa. Ta ce ta kawo statistics, lissafi da ƙasashen Turai har America din na cututtuka, har da polio a ciki. Lokacin da aka tilasta wa mutane a yi, irin karuwar da abin yake da karuwar mace-mace da aka mutane suka dinga tashi tsaye, suka dinga yakar abin, abin sai ya dinga raguwa har aka zama ba cutar. Ta ce to saboda haka ba allurar rigakafi ba ce, abu biyu shi ya kashe cututtuka irin su agana da sauransu, ko 'yan rani da sauransu, polio din. Abu biyu a ƙasashen Turai yake ya kashe cututtuka, ba allurar rigakafi ba: kyakkyawan da tsaftataccen muhalli da kyakkyawan abinci. Don ma'anar garkuwar jiki, ba abin da ke karya ta irin yunwa. Shi yasa ni masu cewa idan aka samu yaro oral polio vaccine, kamar yadda ya bayani, guba ce mai rai da aka lallasa ta, wayan ta shiga jiki sai ƙwayoyin halitta da suke kare jiki su zo su yaƙe ta. To dama tana da rauni, sai su gama da ita. Idan mai ƙarfin ta zo, sun gane yadda take, wai shikenan sai su yaƙe ta. Ba magani ba ne. To ni tabbar da nake masu goyon bayan abu nan kan ce musu, to jikin da yunwa ta raunana, ya zai yi yaƙi da ko da guba wadda take mai rauni ce? Saboda haka babu mamaki da ake zuba ma yaranmu ruwan gubar a polio kuma ya kama su, ciwon ya kama su. Wannan tabbataccen abu ne. A Farfesa Kaita, a wata makalar shi ko kasida da ya gabatar a Kuru a Jos NIPSS a shekara ta 2003, lokacin da ake rikicin wannan abu ya fara zafi, yanzu an ci galaba da mutane, an lallasa su, sun yi shiru, yanzu ko ake yin tsayar. To ya yi inda ya yi wata makala da sunan "Why Polio Vaccine Should Be Suspended", abinda zai sa lalle a dakatar da yin allurar polio. To ya kawo wata jarida ta wata cibiyar kula da lafiya ta America, Center for Disease Control and Prevention, wadda a ranar 1 ga wata, sunan jaridar tasu Polio News. To ya kawo inda suka tabbatar da cewa a ranar 1 ga watan 1 shekara ta 2000 cewa Bai kamata a ci gaba da kasadar karɓar allurar polio ba ta oral polio vaccine, domin tana haddasa ciwon polio. Shi yasa aka daina yi a America. Ba wani dalili ba, ƙarya ne wai dan wai a ce wai dan an kauda cutar ne. To, abubuwan da suka faru a Najeriya sun tabbatar da wannan magana. Akwai jaridar Leadership, The Leadership, ta ranar 8 ga watan 10 shekara ta 2007. A shafi na farko sun kawo bayanin yara 69 da suka samu shanyewar inna bayan an ba su wannan gubar ta polio. Har aka yi hira da wani likita yana aiki a wannan cibiya, Center for Disease Control and Prevention, yake cewa ai ga abin da yake cewa da Turanci: "The vaccine is the most effective tool we have against the virus, but it is like fighting fire with fire." Wannan allura ko shiri na wannan rigakafi na polio shi ne mafi tasirin hanyar da muke da ita ko wani abu da muke da shi na yaƙi da wannan cuta, amma ku sani yin amfani da shi daidai yake da za ka kashe wuta ka je ka kashe wuta da wuta. Yanzu da Allah a hankalce, an ce ga gobara nan, sai ka ɗauki bakin wuta, a duk wanda yanka mamaki ka zai yi. Sai za ka kai ɗauki da taimako wajen kashe wuta, sai ka ɗauki wuta ka kai wuta a wurin. To, da kanshi likitan CDC abin da yake faɗa kenan. Wannan ya nuna mana gaskiyar binciken da suka tabbatar da duk kuma cewa wanda ya ce ƙarya ne ya zo ya faɗi cewa ƙarya ne, ya faɗi wani mai bincike wanda ake iya aiki da maganarsa na Allah da Annabi, mai ko ba mai tsoron Allah ba ne ko cikin kafiran da ya bi hanyar kimiyya ya tabbatar da cewa ba haka ba ne. Shaida ta biyu, a cikin wata jarida ta Daily Trust ta ranar 17 ga watan 8 shekara ta 2008, 2009, shi kuma an samu yara 124 sun samu shanyewar inna bayan an ba su wannan guba da ake ɗigawa a baki ta polio. To, wannan shaida ne a Najeriya ɗin, kuma jaridun Najeriya suka buga, kuma ba wanda ya kalubalance su. Saboda haka ni na yarda da gaskiya su 100%, don yadda suke yaƙi da masu yaƙi da polio ɗin nan, idan da suna da wata hujja da sun tashi tsaye sun kare, amma ba ka iya kare abin da ba zai karu ba. To, ina jin waɗannan guda biyun nan ma sun isa su ba mu shaida. Sannan kuma akwai wasu ma jaridun. Akwai wata yarinya ina iya tunawa da aka dinga abin na Daily Trust, Weekly Trust, ta samu shanyewar inna bayan an bata wannan abin nan gurɓataccen guba ta polio. Iyayenta suka tafi wajen masu yaƙi da polio don a taimaka musu, suka ce su ba wannan taimakon suke ba, taimakon rigakafi suke, ba taimakon an kama cutar ba. Bayan ko polio ne ya haddasa mata wannan, an tabbatar. Ina jin duk shekarun baya an samu wannan.